Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yakub. A yi sauraro lafiya.
To kuma dalilin wannan ya kasance malamai sun tashi a tsaye suna kiran shugabanni akan su kula akan wannan addini, dama ta samu, kada dama ta kubuce mana. To alhamdulillah, ga malamai da yawa sun mana bayanai wanda mun karu. To za mu dan duba ayoyin Alkur'ani mai girma, mu dan gano irin abubuwan da Allah ta'ala yi wannan nuni. Dama Alkur'ani dai yakan karantarwa ne akan abu uku. Na farko, a yi da a bari, daga nan kuma sai kisas, wato kissa. A kissan nan kuma za ka iya samun labarin mai mulki dan aljanna da mai mulki dan wuta, da mai kuɗi dan aljanna da mai dukiya wanda za ta kai shi wuta. Za ka samu talaka ɗan aljanna da talaka ɗan wuta a cikin wannan kissa. To Qur'ani ya nuna mana kenan wato izina, waɗanda aka ba mu labarin alkhairin su mu kwaɗayi mu dahi a tsaye mu kamanta, waɗanda aka ba mu labarin sharrin su mu ta du'a'i muna wato kauce wannan hanya tasu.
Insha Allah.
To saboda haka, tunda Allah ta'ala ya kawo wannan lokaci mai albarkar ga wata Islama, Allah ta'ala dama haka yake, ita Islama kamar tana take, in an danne kan tanan sai ta yunkura. To saboda haka kafare dai kullum a duniya suna so su ga babu musulunci. To Allah ta'ala kuma ya ce wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. To alhamdulillah, malam, ina so zaka dan tabo mana tarihin wani mai mulki kuma annabin Allah wanda ya tattaro mana komai da komai a cikin wata sura, Suratul Naml, wacce za mu sha wato abin nan a rama kau iya.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Mana ko kaɗan kori shedan tukunna, mu ɗan taɓo waɗannan ayoyi wanda za mu ɗan tsince cikin Alƙur'ani mu samu ƙaruwa a cikin wannan wato fatawa da muke buƙata za mu taɓa. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك.
آمين.
وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، ويا صريخ المستصرخين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Yawa musulmi, alhamdulillah, wato kamar yadda Allah ta'ala yake nuna mana tsarin mulki da adalcin mai mulki, idan muka ɗauki misali tankar annabin Allah Dauda, wanda annabi ne cikin annabawan Bani Isra'ila, wanda Allah ta'ala yake wala qad atayna Dauda minna fadla. Annabi Dauda mun bashi wato kyauta biyu, wato mulki da annabta. Annabi ne kuma mai mulki ne, alƙali ne kuma ga adalci ga shari'a. In mun duba wannan ma Allah ke cewa mafifi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin azumi azumin Annabi Dauda, mafificiyar sallah sallar Annabi Dauda. Iya rayuwar sai in yi azumi gobe isha ruwa, jibi in yi azumi za ta isha ruwa, har ya bar duniya haka Annabi Dauda yake yi. Kuma wannan annabi yana nuna mana wato irin ta'awu'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisai wanda ya kamata mu dawo mana yin su. Sannan Annabi Dauda ga da kiyamar laili, an ce duk dare yana raba ta biyu, rabi bacci rabi sallah.
Wannan ya nuna mana manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce qumil layla illa qalila. Da annabi yana nuna mana akan yadda kiyamul layli take, mu dawo yin ta ko da raka'a biyu ne a kowanne dare, domin in ka tsananta tsayuwar dare za ka samu kwakwaran imani wanda kiɗa in an kunna ka tashi ka bar gun. Kuma ba inda bawa yake kai kusa ga Allah irin tsananta sujudi. Da haka mu riƙa daurewa bayan Allah, muna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har ibar duniya kullum sai ya raka 11. Da annabi Dauda gashi da muryar karatu, an so in ya zauna iya karatu, wato tsuntsu inda wuce ya tsaya ji muryar annabi Dauda. Wanda ake buƙatar a ga mai mulki iya azumi, iya salloli, iya karanta alƙur'ani, iya ayyuka na alkhairi da'iman, kula da marasa lafiya, lafiyar jama'a da tsaron dukiyarsu, da kuma duk abin da isantaci ainihin zalunci, wato zai yunkura iga ya hana, kamar yadda Islama ya tanadar. Domin annabi Dauda aka ce yakan shigar da ba a zaton shi ba ne, ya riƙa bi lungu lungu, guri guri, inda ba za a gane shi ne ba, in ya zai riƙa tambaya. Maimakon ki zauna cikin mutane ma yaji ana cewa ai wannan mai mulki kaza, mai mulki kaza, shi ne zai tsokano zancen mulkin, ko zai ji shin mulkinsa akwai kama karya. In ya ji ana yabo zai tashi bargon. Irin wannan ne wata rana iya tsakar tafiya sai ya haɗu da wani kyakkyawan saurayi, ashe mala'ika ne Jibrilu. Yake tambayar sa a bisa mulkin Dauda, kwashin ba kama karya a cikinsa? Sai ya ce a'a, Dauda babban mutum ne kuma iya da matsayi a wajen Allah, ba shi da laifi. Ce yana da laifi guda ɗaya. Annabi Dauda i kurum iji menene laifinsa. Yace laifinsa guda ɗaya, wato ba shi da sana'a, yana ci ne daga baitul mali, dukiyar talakawa, ba shi da sana'a. Wannan idama annabi Dauda gashi mu ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda uliya khairun min yaddi sufra. Ashe da ma kai kake bayarwa ya ba ce ba ka ake. Allah ya hore mana mazamanto masu bayarwa ne, ba masu jiran shi an kawo ba. To annabi Dauda kenan. Daga nan sai ya dawo gida, yayi alwala, sujudu, ya riƙa roƙar Allah ya hore masa sana'a. Shi yasa Qur'ani cewa allamnahu sun'ata. Na'am, mu hore masa wato ilimin wato kira, yakan yi sulken yaki in ya tadda dutse kamar kai da ƙasa in an kwaba ta. Haka annabi Dauda yake wannan kere-kere. To shi kansa bature ne, da har gobe gashi suna wannan kere-keren, Allah ya sanar da shi wannan sirri. Daga cikin irin tsarin annabi Dauda, wata ran da wani abu yake ga kamar Allah ya zarge shi, a cikin gidansa yasa aka buɗe fili ya gina ɗaki, yake sunan ɗakin Baitul Buka'i, ɗakin kuka. In ya sallah ki sujudi a gun hawaye yana zuba sai da tsoro ya fito. Ka ji manya malam. To haka ake buƙata da'iman mu zama masu tuna Allah. Da zarar babu Allah, lamarin ka lamari ya ɓaci. Yana daga cikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka tuqa wal afafa wal gina. Allah ya azurta mu da tsoron sa. Da annabi da a wannan rayuwa tasa, Allah ta'ala ya ba shi ƴaƴa guda 19. To irin mulkin nasa a ramma za mu tuno wata aya can a cikin suratul Namli inda Allah ya ce wala qad atina Dawuda minna, ko wala qad atina Dauda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ta'ala ya ce hakika annabi Dauda da ɗansa Sulaimana mun ba su sani da annabta, in ji Allah.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Da ɗa da uban wakala gidan biyu, in ji masu karatu ko? Wato da Allah ya musu wannan kyauta, haka ake buƙatar mu riƙa godewa Allah. Da'iman yake la in shakartum la azidannakum. Yanzu wannan zuwan shari'a ya kamata mu zama su godewa Allah. Da'iman dan adam ya zama mai godiyar Allah, sai Allah ya kara mar yarwa. Dan mafi yawa abin da yake bakin mutane yanzu kuka ifi yawa. To inda zaka duba rayuwa ka duba wanda ya fi ka, ba za ka gode wa Allah ba. Bari ka duba al'umma, kai ma kan wani. Duba duk taron nan namu, dare ne yanzu, amma duk muna kallon abin da ake. In ka tuna wannan ni'ima ce babba, wani idan ya rasa. In ka duba abubuwan da muke faɗa a gurin nan, duk kunnuwan mu yana ji, wani kunnen ne babu, domin kunne iya da cikin babban ni'ima da Allah ta'ala iya dan adam ya kamata ka gode masa. Irin ni'imomin da Allah ya mana, ya ce da za mu kididdige ba za su kirgu ba, amma saboda ni'imar kunne tana da girma, sai ka ji guri da yawa Allah yana ɗauko ayar ji. In mun duba yana cewa inna khalaqnal insana min nutfatin namshajin nabtalihi, sai ya ce faja Allahu sami'a, kaga sai fara ambata ji, daga baya ya ce basira. Akwai inda yake cewa cikin suratul Isra'i inna sam'a Sannan ya ce wal basara. A wata aya yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Nan ma sai ya ce waja'ala lakum as-sam'a. Sannan a cikin Tabara yake cewa qul huwa allazi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a. Wannan iya ji da Allah ya ba mu, ya kamata mu tuna ni'ima ce, mu gode wa Allah. Haka kafofin da ya kawo mu nan, wani gurgu ne. Haka lafiya ga ta, wani yanzu ba lafiya. Fitsari kama ka, ka gewaya nan yanzu sai kai fitsarin ka dawo. Wani iyacin a gurin Allah ya fi ka, fitsarin ya gagara, sai an sa roba. Ka je asibiti daga wani ta hanci ake dura mar abinci. To ni'imomin da Allah ya mana yana son mu riƙa gode mar. Da Allah ya ba su wannan kyauta suka ce alhamdulillahi alladhi faddalna bi nubuwati wa tafakiril jinni wa shayatin. Suka ce mun gode wa Allah ta'ala da ikuti ta mu a bisa wato bayin sa mu'minai.
وورث سليمان داود.
Allahu akbar.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To wannan tafarki ne na Allah. In wannan yana zamanin sa aka tafi sai a kawai da shi, sai kuma wani yanzu. Yayin da Annabi Dauda iya fati, yana da ɗaya guda 19. A ƴaƴan wanda muka fi sani Annabi Suleimana, dan Allah ya ce wa hamna li Dauda Suleiman ni'mal abd. Mun masa baiwa da ɗan Suleimana. Allah ya ce madalla da ɗan nan nasa. Ka ji kyautar Allah. Zalika faru la yu'ti man yasha'u. Nan ko mahaifi ne da kai yanzu ikan leka ya ce wani na yi tsara aihuwa alama albarka, ka ji daɗi. Balle Allah ta'ala ya ce ni'mal abdu, yake gaya wa Annabi Sulaimana. Domin a tarihi ya nuna Annabi Sulaimana tun yana kankani ya zama annabi, kuma babansa Annabi Dauda a kotunsa ikan zama shari'a, amma idan Sulaimana iyalan an wata shari'ar yakan sa baki, sai a ji Allah ta'ala ya karɓi maganar Sulaimana iya ƙarami. Domin ana a Qur'ani ya nuna mana zamanin Annabi Dauda wani mutum dare ya yi sai ya saki garken tumakansa masu yawa, suka tadda wata gona lambu tanina, suka shiga suka yi barna, suka yayyanke ta, suka cinye. Mai gona iga barna ta barna ce ba zai yafe ba, sai kawo kara gaban Annabi Dauda. Aka aika Annabi Dauda, iga barna ta barna, sai ya ce a nemo mai dabbobi izo. Ya ce to kai ba haka ake kiyo ba, kuma daga yau ba za ka sake sakaci da dabbobinka ba. Ina mai gona? Ice gani. Yake dukkan kwashe dabbobin nan sun zama naka. Suka baro kotu an yi wannan shari'a. Mai gona munna ike ya ga dabbobi sun zama nasa, gona kuma in an jima za ta togo. Mai dabbobi shi kuma iya ga abin bai manta daɗi ba. Sun zo za su wuce, sai ga Sayyidina Suleiman yana jin zantuttukan, sai tsaye da su suna gaya mar ice ku zo mu je gaban baba. Ana zuwa in girmama babansa, ice baba wannan shari'a ka yi ta, a ce da baka nan ni ne wani haka zan yi. Ka ji manyan bayan Allah da ke ba rayuwa ce da su ba irin ta girman kai. Yace Sulemana na haɗa ka da haƙƙin annabta da haƙƙin iyaye, ka faɗi taka in ke da ta Allah na ajarta wa mu taka. Allahu akbar. Annabi Sulemana ya kurmi kalli mahaifinsa, ya ce to baba wannan dabbobi za a karɓe su a baiwa mai gona, amma ba kyauta za a bashi ba. In an bashi su bana ciwo zai kai ba shi ba gonarsa, ya ta kula da su, zai amfani da nonon, zai yi amfani da gashin wacce ta kasa zai ɗauka, zai ta kiyo shekarar bana. Shi kuma wannan mai dabbobi sai je ya ɗauki wannan gona gandun wannan ta zama tasa gona, shiga ciki inda aka noma da inda ba a noma ba duk kula ijara har ta nuna. In kaka ta shi ma igirbe da karan da tuƙe da tsabar duk nasa. Allah wanda ya ta haƙuri ya zama manomin dole har Allah ta'ala ya sake zubo da ruwa. Da su ba ruwan sama ba ne, kogi ne. In ya zo ya jika ƙasar gurin, in ya janye to lemar sai a yi shuka. To idan kogi ya zo ya jika ƙasar kuma i janye, to ya zo i shuka, i noman farko, i noma na biyu, gona ce kore ke kyau. Sannan sai ya zo ya gaya mana, sannan za mu tattaro dabbobi su dawo hannunsa. Mai gona ije i shiga gonarsa ta koma kamar bare yadda aka cutar da shi. Allah ta'ala yake wa Dauda wa Sulaimana iz yahkumani fil harthi. Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana sun yi hukunci kan wata gona. A ƙarshen aya Allah ta yake cewa wa kunna li hukmihi shahidina. Allah yake wannan shari'a mun shaida ta karɓo, ko a kiyama ba za a canza. Da Sulaimana shi yi wannan hukunci. Haka zamanin Annabi Dauda dai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a hadisi a cikin Buhari, ya ce Annabi Dauda zamanin sa wasu mata guda biyu sun sabuwar aihuwa, wannan ɗanta namiji, wannan ma ɗanta namiji, kawa ce da kawa. Sai suka tafi jeji za su yi itace, rana tana zafi, sai kowace ta ce mu kunce ƴaƴanmu mu ajiye gindin inuwan nan.
Suna aje jarirai sun yi daji suna waƙe-waƙen su, sai kura ta zo gindin wannan bishiya. Yayin da ta zo ta kalli yara guda biyu jariri, kowanne yana sha'aninsa, iya kallon sama, iya wasa. Da sai kan da ya tada kure sai ta cinye, ta kyara ɗaya a nan. Matan nan suna can, sai ta dawo don ta ɗau ɗanta ta bashi nono. Tana ɗauka ta kara man nono, sai ta leka babu da ƴar uwarta, ta ga ga jini ga sawun kura, sai ta kama ihu. Waccan ta jiyo, kukan mai kike? Ta ce ki zo ke bala'i ya samu, babu ɗanki. Ta sheko da gudu ta leka, ga jini ga sawun kura, babu ɗa. Ta ɗaga kai sai ta ga ɗa a hannun ƴar uwarta. Ta ce wannan na hannun naki ba? Ta ce nawa ne. Ta ce wallahi bai isa ba. Ana zuwa gaban wato Annabi Dauda, sai ya ce babu wannan shari'a ka yi ta.
Na'am.
Amma sun je suna musu za su wuce, suna cewa wannan ɗanta ne, wannan ɗanta. Ni ko ina ga wannan shari'a Allah ma da kansa ya raba ta. Ya za a yi Sulemana ice i ai ba kan nan taka tana nan, ka aika nan ɗauko ta. Wannan jaririn na tsaga shi gida biyu, kowace a bata rabi, ka sanya za ta yi da shi. Kamar Allahu akbar. Sai ce Sulemana je ka ɗauko ka, saboda ya san baiwar da Allah iya ɗansa. Hikimar Annabi Sulemana a nan wato ba ɗan zai yanka ba, zai ɗauko wuka mai barazana iwasa ta kotu ba wasa. Can mata guda biyu suna kallo, ya kama jariri da zai yanka, ya san wata san ɗanta ne fa, ta san kanta. Ta ga yankan za a yi, za ta yi kazar kazar sai inda ƙarfin ta ya kare.
Insha Allah.
Wacce ba nata ba ne za ta iya sakaci don kowa ya rasa, don uwa da ɗa sai Allah. Muna jin Alfazazi ma cikin Ishiriniya ko yana cewa minan najabi ahada bal minal gaisa akramu minal abdi ahana ya ce bal minal ummi arham. Ko yanzu babar ka ta fi ka sama da babanka. Da ya ɗauko wuka fa ya bata rai, ya tallabi kafar jariri, ya daga adda sama, qalatu subura yarhamukallah. Manzo Allah ya ce karamar ta zo da gudu ta tare, tace Allah ji kanka Sulaimana, huwa ibnaha, danta ne, a bata, Allah raya shi, na hakura. Sai ya ce to ke ce mai dan ba ita ba.
Na'am.
To wannan baiwa da Allah ya Annabi Sulaimana, Allah ta'ala ya ce sai ya ce wa warisa Sulaimana Dawud.
وورث سليمان داود.
Ya ce hakika Sulaimana ya gaji mahaifinsa Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Lokacin da ya gan shi akan kujerar mulki, sai yake so ya tara mutane ya gaya musu mu'jiza da aka bayar irin tasa ta annabawa. Da ya kira taro sai ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
Yake kun gani Sulemana, Allah ta'ala ya sanar da ni burkin tsuntsu, yanda zan yi zance da mutum haka zan yi zance da tsuntsu. Yanzu ga mu san me tsuntsu yake faɗa ba, kuma a mulki irin na duniya yanzu ba wanda ya san wannan, sai dai mulki irin na Annabi Sulemana. Tsuntsu zai magana ya ce kun ji abin da tsuntsun yake nufi. Dan alhuda huda yayi kara gaban Sulemana, yake cewa kun san abin da tsuntsun da yake cewa? Suka ce a'a. Yace yana cewa man la yarhamu la yarhamu. Kaji ashe wa'azi yake mana. Zakara yi kara gaban Suleiman yake cewa kun san me yake cewa tsuntsun can? Suka ce a'a. Yace yana cewa udkurullah ya gafiluna. Allah ta ba ma cikin gafalallu. To shi ya ce ulimna man duka ɗari, Allah ta'ala ya sanar da ni burkin tsuntsu.
وأوتينا من كل شيء.
Yake kai ba zance da tsuntsu ba, Allah ya hore mun komai na ni'imar duniya.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Yake wannan ba wani ƙoƙari na ba ne, kyautar Allah ce bayyananniya.
وحشر لسليمان.
Allahu akbar. Wata rana sayyidina Sulaimana sai ya kira taro.
جنوده من الجن.
Ya tara aljanu.
والإنس.
Ya tara mutane.
والطير.
Da tsuntsaye.
وهم يوزعون.
Ya aka hula yusabuna, ya tara su za su fare shi, za a yi wata tafiya. Amma wannan tafiyar ba yawan buɗar ido ba ne, ba ran gadi ba ne. Kuma aka ce wannan tafiya ya tsire ta tun kafin Allah ta'ala ya hore masa iska. Da Allah ya ce wali Sulaimana riha, Sulaimana iska muka hore masa, guruwa shaharan warawa wa shahar. Tafiyar awa ɗaya sai fi tafiyar wata guda ɗaya, dan ta fi jirgin sama sauri. Dan mu daga nan Najeriya jirgi zai je Jidda yana awa 4 da yan kai. Kaga ta fi jirgi sauri kenan. A zamanin Annabi Sulaiman da muna zaune a garin nan, sai dai mu gan shi ne ya wuce shi ta sama da kasan girgije ya tafi Abuja.
Na'am.
Kuma in ka ɗaga kai ka kalle shi kai da shi ka ce ka ga Sulaimana, duk irin nisan da shi a sama ya ji ka. Ita iskar ta zama sai lularsa. Don wani mutum iya a noma a gonarsa sai ga Sulaimana, ya ce Allahu akbar, ya wuce a kan saman iska. Ya ce da Allah zai sa wata ga Sulaimana sai na gaya mana magana guda uku. Ashe yana jin sa. Sai ya umarci iska ta dawo da shi gonar mutumin, ya zo yi masa sallama. Ya ce bawan Allah, ka ce duk da ga Sulaimana dan Dauda za a gaya mana magana guda uku. Mutumin ya gwiwa sai sanyi, ya gaya haka ya san abin da na faɗa. Ya ce to ka gaya min kada mutuwa da shiga tsakaninmu. To mutumin sai iniya zai gaya mara, ya ce ganin ka ne ka wuce akan iska, Ga daular duniya, ga ka annabi, dan Allah ya bashi daula. Matan aure ma 70 ne da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Suleiman sojojin yaƙi sun markaɗa, ya zo itara matansa su 70, yake ce musu yau kowace cikin ku tahiriya zan zo ɗakin ta musadu. A yau kuma sai ta ciki, sai ta haifi ɗa namiji wanda zai hau doki yaƙi dan Allah. A daren nan da ya ɗaura alwala su 70 kowace sai da ya kwanta da ita. Bayan sun sadin an ce to farkon maganar ya manta bai ce insha Allah. Ba ɗaya ce ta samu ciki, ita ma sai ta ɗari ta haifi rabin mutum. Da sa Allah ta'ala yake cewa wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyi jasadan summa anab. Na'am, ita ma sai ta haifi sa ake to komai zabi mu bayi ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da muke so za mu gani ba sai abin da Allah ya so mu gani. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'il zalika gadan illa an yasha Allah. To Annabi Sulaiman wannan mutum sai ya ce na ganka ka wuce akan iska, ga daular duniya, jiya ni kuma a gona ta una ina aiki sai na ga daɗin da ka jiya ya wuce ba zai dawo ba, ni ma wahalar da na hajiya ta wuce ba za ta dawo ba. Ashe da daɗi da wahala duk za su kare. Ice magana ta ta biyu sai ba shi labarin mutuwa, magana ta uku sai ba shi labarin wato tsewa gaban Allah hisabi. Annabi Suleiman sai fashe da kuka, ya ce bawan Allah, ba dan Allah ya hana zalunci ba da sai in ce Allah ya ƙwace na ibaka, ya ƙwace mulki na ibaka, za ka yi gaskiya.
Na'am.
Ka ji manyan bayan Allah. To yanzu wannan tafiyar ita kuma akan dabbobi za a yi ta a ƙasa. Ya baro wannan birni ya gangaro ƙasar Sham, yanzu mu kalle shi ina za shi.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yayin da ya baro ya gangaro ƙasar Sham, bai birki ba har izo wa Dinnamli, wato wani jeji ne kwari, amma da ce kwarin tururuwa. Iya ganin ka alƙariya ce tururuwa Allah ya ajiye a gun. Shi kansa Suleimana bai san da wannan alƙariya ta tururuwa ba, amma yanzu gashi ya gangaro zai shigo, ya rage mun uku ya shigo wannan wato alƙariya ta tururuwa.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Allahu akbar.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Wata babba a cikin tururuwar, kaji ashe komai akwai babba. Yasa manzo Allah ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah Babba ce a cikin su sai take shela, ya ƴan uwana tururuwaye,
sallallahu alaihi wa ادخلوا مساكنكم.
Maza ku yi ƙoƙari ku dawo cikin gidajen ku ku buya.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Ce ga Sulemana nan dan Dauda da rundunarsa, kai izo i tattaka mu.
وهم لا يشعرون.
Amma ba da ganganci ba, zai taka mu mahallaka, shi bai san ma ya taka mu ba. Saura mu uku ta san gahi zai zuwa, ita da baiwa. Amma ku duba tafiyar tururuwa da za ta wuce ta kanka in ba cizo ta yi ba baka sani ba. Balle har ta yi sauti ka ji sautin. Mul uku Sulemana iya jin abin da take faɗa.
Na'am.
Yayin da ya ji zancen ta, mutane sai suka ga yana mai.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai aka ga iya tsakiyar taro yana dariya, yana yayi dariya iya mai murmushi. Kaji annaba suna dariya, abin da ba sa yi kyakyatawa kyal kyal har ido ya riƙa hawaye, ko ka ce har ka sa ciki na yana ciwo dan dariya. Wannan ba kyau, tana kashe zuciya, in ji manzon Allah, da rage imani. Eh, wannan ta shaitan ce. Min qauliha, shi ma yayi murmushi mamakin zancenta.
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Na'am. Yace Allah ka kimsa min ilhama ko na gode ni'imar da kai a gare ni.
وعلى والدي.
Da wacce kai wa mahaifana.
وأن أعمل صالحا ترضيه.
Allah ko na aikata aiki wanda za ka yarda da shi.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Amin. Allah ya amsa mana. Kaji annaba suna tawaru, suna neman aljannar Allah, amma mu yanzu ne ka mutum kamar ki kansu. To yake wa adkhilni bi rahmatika, Allah ka higar da ni rahamar ka fi ibadika salihin, tare da auliya Allah da annabawa. Albama aljanna yan uwa.
Amin.
A lokacin da ya wannan addu'a kuma ya sa aka dan saurara, duk suka ɓuya suka koma gidajensu, sai ka aka ƙara su. Ana zuwa kurin tururuwa duk sun ɓuya, amma mai cewa a ɓuya ita ga ta bata ɓuya ba. Annabin Allah ya zo yake magana da ita, yake ke an gaya maki Suleiman azzaliman sarki ne, kike cewa ku ɓuya kar in zo in hallaka ku? Tace ya Suleiman, ai nace ba da ganganci za ka yi mana ba, dan ka san ta ce wa la shu'uruna. Tace haƙƙi na ce ni ma in gaya musu su ɓuya, dan ni shugaban su ce a nan da ka same ni a nan yanzu ba dagaci ba, ba mai unguwa ba, tace hakimi ba, a ƙarƙashi na akwai hakimi 40,000.
Na'am.
Tace kowanne hakimi kabila kabila. Allahu akbar. Jama'a mu dage da bin Allah, mu kiyaye Allah. Yasa ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Kaji ita ma jinsi jinsi ce.
Na'am.
Allahu akbar. Kasan dan adam shi yanzu zai zaton kamar shi kadai aka yi tururuwa. Annabi Suleiman yi mamaki yake cewa to ya daga ku baki kiran ka san baka ce. Tace ai ya Suleiman, duniya a gurin mumini ba gida ne na zaman lafiya ba. In daɗi ya zo, wani abu zai zo ya ɓata daɗin. Dama ya ce liyabluwakum ko ayyukum wa ahsanu amala. Yace to ya na ganki nan ya tudu, nan ya tudu, nan ya kankance. Tace wannan damara ce ta bin Allah. Nan ba ya kuka zo kuka tare a nan ba kwa kusantar mutane? Yake tambayar ta. Tace wannan ai mutane gafalallu ne, in ka kusanci gafalalle sai ka lalace. Tururuwa kuma da ai da Allah yake suratul naml, in ka ji Allah masa dan mun so ce sabu ai kwarin da manzo Allah ga mata ta mutu, Allah ga mata ta mutu, Allah ga mata ta mutu. Ita ko wani tsarin ta, ko wani tsarin ta, ko wani baturi a kamata da jirgin saman langonar ita altururuwa. Kafirin da suke cewa ba yadda akwai Allah ba, iya akwai Allah ya karɓi la ilaha. Ko yanzu ka ji wasu mutum nan ƙananan nan, wato talakawan ke katan kai su ne sarauniyar ku tana kuma ɗaki ta yi da ba ta fitowa duk a fito bayan ƙasa a neman da za a ce tururuwa ruwa da kake shi kansa dai bakin wani kogi sai ga tutar ruki, sai ga tutar ko ta ƙwaya sai ga kwaɗo ya zo dangara ta hauka musu da ita ce can aka jima a bayan shi kuma shi annabi shakan da yake ya ga in ya fito tudu idan gani aka yi san taho aya kuma wannan abincin sai Allah ya sa ko ya ne da ruwa ko sun kai miliyan 1 ka tafi da ita. Kar ka kashe kawai ne sun san za a ga sun yi a bata ta dawo. Ka ga malamai so bai ma da iya da a yaƙin tururuwa da ita irin dan adam yadda yake na ruwa. Allah ya san to ibada ga ita so annabi zo alhuda huda ilimi ne ki bure sai dai ya duba ƙasar guri sun rayu su da janye ƙasar abinci ga tukwane nan karje wa kudurin rafiya. To yanzu buƙatar ruwa ake wanda za ta Allah ta'ala yake cewa wata ta
وتفقد فقال ما لي لا أرى الهدى أم كان من الغائبين.
Ana buƙatar ruwa, Annabi Sulaiman sai wata fakkada tsayara kaji Qur'ani makaranta sun ce fi kada wannan ko Wata fakkada sai bincike cikin tsuntsaye.
Na'am. فقال ما لي
Yayin da ya bincike ya dora babu wannan tsuntsu alhuda huda, sai yake cewa mali la ara
لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين.
Mamaki ya kama yake yaya ban ga alhuda huda ba, shin koko ya faku ne? Aka ce a baya nan. Ita ba aikinsa ne ba ta ba yadda ta ce ga inda za shi ba. Jin haka sai Annabi Sulaiman ya niyya zai kau da tsakuwa dan ɗaya ta je zai faɗi hukunci mai ƙarfi ta san mai mulki. Wato nan gaba ba tsakuwa ko aljan ko mutum in ya tashi ba izininsa akwai hukunci.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Duk da zai kewaye in ya zo ka zan sa azaba mai tsanani.
أو لأذبحنه.
Ko in sa a yanka shi ko a fike shi a yanke shi a ɗaure shi a rana.
أو ليأتيني بسلطان مبين.
Yace ko ku zo da hujja bayyananniya wacce zan mar adalci.
فمكث غير بعيد.
Zamanin kalilin sai ga tsuntsun shi kuma da ya bar gun ashe ya gangara har ƙasar Yaman. Ya bar Sulemana a Sham. Ya je can iga wata katanga iga lambu a can ya tsinci wani tsuntsu a gudu gudu idansa suka yi ta hira. Sun gama zance yake nan kuma fada Sulemana sai ina nan za a samu ruwan da za a yi sallah abota ta wa Allah. Ya ce ai mu nan rana ce Allah su. Yace akwai mutane, ya ce anan ga alƙariya nan kaza kaza a yayi ya tada shi kamar ya samu kwasta akan iyakar ƙasa. Sai bi iga iya masa iso iga alƙariya a can a wannan ƙasa ta Yaman a birnin Sabai. Ya gaggano mulki mai ban mamaki, yana gudu zai zo iga Annabi Suleiman ya san sarauta akwai canjin labari sai ga ko ina ga mutanenta. Saboda haka a lokacin ba da jima ba Suleiman fama kusa gaira bai fama kasa sai ga tsuntsu ya dawo ba Suleimana. Da ya zo ya ga Suleimana a cikin wannan hali sai ne shi ya masa ahuwa. Yana neman ahuwa sai mar ahuwa ya ce ina ka je to ban ganka ba.
فقال أحطت بما لم
تحط به. To haka ake buƙata mai mulki zan mai adalci. Ta durkusa wal kazimin al gaiza wal afina anan nas. Ko maka laifi kar ka ce sai ka ɗau mataki. Ubangida ne da yaransa ka riƙa musu adalci. Yana zuwa da yi masa abuwa sai ya ce ina ka je ban ganka ba. Sai ya ce a haɗatu bi malam tuhidbi. Na kewaya nan na gano abin da kai baka gan shi ba, ni tsinkaye abin da kai baka tsinkayo ba.
وجئتك من سبإ.
Yace yanzu na zo maka daga birnin Sabai.
بنبأ يقين.
Da labari wanda babu ƙarya a ciki.
إني وجدت امرأة
Yace ya Sulaiman
تملكهم وأوتيت من كل شيء.
Yace da na je wannan birni na tadda wata mace tamlikuhum, tana mulki kamar yadda kake mana mulki, wa utina min kulli shay'in, yanda Allah yake wa utiyat min kulli shay'in haka ita ma wa utiyat min kulli shay'in, komai Allah ta'ala ya bata.
ولها عرش عظيم.
Yace daɗe kan haka tana da wani gado mai girma wanda na gan shi a fadarta, tsawonsa zira'i 80, faɗinsa 40, tudu a sama zira'i 30, iya da manyan ƙofi guda bakwai, an masa zubi da dinare, an masa ado da wane ne. Ki ba shi labari ke kai a kayan ka babu irin wannan gada.
Na'am.
Kaga kuma sarauta ba ta saka a ce can akwai nan babu. Eh, to da ke annabawa ba wannan a gaban su, wannan bai damu Sulemana ba tukun, yana dai sauraron sa. Shi kuma da iga sarauta tana son jin labari, har sai ga ya ba da labari bai samu shiga ba, sai ya juya kan addini.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Yace amma ba irin ka bace ya annabin Allah. Annabin Allah mai umarni a balla ita na same ta wa qaumuha da mutananta suna sujjada ga rana, wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita, haka in za ta faɗi.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Yace shaitan ne ya ƙawata musu wannan mummunan aiki.
فصدهم عن السبيل.
Ya karkatar da su hanyar gaskiya.
وهم لا يهتدون.
Sai da shi ba su shiri ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.